Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari rasuwa a birnin London. Malam Garba Shehu mai magana da yawun tsohon shugaban ne ya bayyana haka a shafin Muhammadu Buhari na Facebook da Twitter a madadin iyalan marigayin. A zuwa yanzu dai ba a samu sahihin dalilin rasuwar marigayin ba a asibitin da ke birnin London. Amma tuni dai 'yan uwa da abokanan arziki sun hallara domin taho da gawarsa gida domin a yi masa jana'iza irin wanda addinin Musulunci ya tanadar. A wani ɓangare kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya aike da tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanato Kashim Shettima da Chief of Staff ɗinsa Femi Gbajabiamila, tsohon kakakin majalisar dattijai na ƙasa. Hakan an yi ne don a tabbatar da an samu an sake gawansa da wuri domin a zo a masa wanka da sutura irin na addinin Musulunci. A ci gaba da shirye-shiryen jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, tawagar da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu ta tura ƙasar London sun ɗauko gawar inda suka taho Najeriya. Ana hasashen zuwa yamma za a gabatar da jana'izarsa. A halin yanzu dai jami'an tsaron soji sun riga da sun hallara a filin sauka da tashi na jiragen sama da ke Katsina domin tarban gawa, inda za su mata fareti kafin a wuce a mata sutura a jana'iza bisa ruwan addinin Musulunci. Tuni dai an riga da an fara haƙan kabari a cikin gidan nasa, kamar yadda majiyoyi da dama suka bayyana, da za a binne shi a cikin gidansa da ke Daura. Iyalansa da dama, musamman babbar ɗiyarsa Fatima, sun iso jihar Katsina. An fara zaman makokin Janar Muhammadu Buhari a gidan shi da ke Daura a Katsinan Najeriya. Ciki da daga cikin manyan mutanen da suka halarta akwai tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da kuma Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda shi ya yi masa DG NITDA a shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2019 da kuma minista a shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, wanda ya kasance babban makusancinsa ne a lokacin da yake mulki. Al'umman gari da dama sun bayyana a garin, wasu kuma suna kan hanyarsu ta zuwa. Mai girma gwamnan Katsina Alhaji Dikko Radda ya bayyana wa kafar yaɗa labarai ta DW Hausa cewa shugabannin ƙasashen Afirka maƙwabtanmu wajen guda uku da za su shigo domin su halarci jana'izar tsohon shugaba.
Na shekara 80, na yi aikin soja, na zo na yi aikin ofis ɗin, na shiga siyasa. Saboda haka alhamdulillahi, Allah kaɗai zai iya wannan. Ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarin ku riƙe amana.
Muhammadu Buhari an haife shi a ƙaramar hukumar Daura da ke jihar Katsinan Najeriya. Daga bisani ya zo ya shiga aikin soja, a inda Allah ya ɗaga likafarsa ya ba shi dama na rayuwa har ya kai ga ya riƙe manya-manyan muƙamai daban-daban, ciki har da jagorantar juyin mulki a shekara ta 1983, inda ya kifar da gwamnati ya kuma ɗare kan karagar mulki a matsayinsa na jagoran mulkin soji. Ya kawo sauye-sauye da dama a wancan lokacin, wanda ciki har ya sa wasu suka yi kuka da shi. To amma tun daga wannan lokaci ya fara samun take na mai gaskiya, saboda mutane suna jinjina masa bisa riƙon amanarsa. Sai dai salo irin na gudanar da mulkinsa na jefa al'umma cikin wahala da ƙangin rayuwa. Biyo bayan wannan lokaci, shekaru kaɗan zuwa 1995 aka hamɓarar da gwamnatinsa, hakan ya yi sanadiyyar zuwansa gidan yari. Daga baya, bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya, Janar Muhammadu Buhari ya fito takarar shugaban ƙasa a shekaru daban-daban wanda suka haɗa da shekara ta 2003, shekara ta 2007, shekara ta 2011, wanda duka bai yi nasara ba. Shekara ta 2003 da sun yi takara ne tare da abokin hamayyarsa Janar Obasanjo, inda ya sha kaye. Shekara ta 2007 sun yi takara da Umaru Musa Yar'adua, inda shi ma ya ƙara kada shi. Sannan a shekara ta 2011 sun yi takara da Goodluck Jonathan, inda shi ma ya kada shi. Amma cikin ikon Allah da ya dawo a shekara ta 2015 sai ya samu nasarar ɗarewa wannan kujera. Shekara ta 2015 zuwa 2019, 2019 zuwa 2023, inda ya samu amincewa da lamuncewa daga 'yan Najeriya da ya sake mulkin a karo na biyu. Biyo bayan saukansa daga karagar mulki a shekara ta 2023, ya koma jihar Katsina inda ya zauna a mahaifarsa Daura na tsawon shekara 2, da daga bisani ya dawo jihar Kaduna da zama. To daga nan ne kuma aka garzaya da shi asibitin London don neman lafiya, inda rai ya yi halinsa.
Wannan shine taƙaitacce kuma tataccen tarihin marigayi Janar Muhammadu Buhari, wanda ake wa laƙabi da Mai Gaskiya. Allah ya sa mu dace.